A duniya ne, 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 a duniya ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Aisha.
Sweetheart. Me wannan nake gani a hannunka?
Wallahi tsautsayi da kaddara ne ka ta hannunmu.
Yarinya nake gani a hannunka, yarinya waye ka amso?
Shine nace tsautsayi da kaddara ne sa ta zo hannunmu.
Kawai ka ce min da ka je ka amso ya ne saboda kana zargin bana haihuwa. Dama kiran wayar da ake maka ɗazu na ka je ka amso ƴarka ne? Shi sa kake ce min kame kame?
Ka buga. Wait, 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 wait. Malam, da Allah ɗan tsaya. Na yi mantuwan jaka na a gidan da muka baro. Da Allah ina bai ɗan riƙe min.
To.
Da Allah malam ɗan fito, tun ɗazu muke jiran ta, har yanzu bata dawo ba.
A to malam, yanayi na abun hawa kuma ka jira ta zo mana, larura ce ba ita ma fa.
Kawai ku samu wani kawai, ni tafiya kawai zan yi, ba zan iya jira ba.
To. Wannan shine duk abin da ya faru kenan.
Ba zan taɓa sauraron ka ba.
Saurare ni ki.
Ba zan taɓa sauraron ka ba, dama kai maci amana ne. Ya za ka shigo min da ita cikin gidan nan? Ka sake min magana.
Ba haka
Ka sake min magana wallahi. Wallahi kai maci amana ne.
Na ki je. Aisha, Aisha. Da kina magana da kin bani shaida ta ko? Ba ke ce da kuka ba, ni ne da kuka. Ni ne da kuka, yarinya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Rashin haƙurinka shi janyo maka. Kwata-kwata baka da haƙuri shine dalilin da har mutan gari suka gano ka, suka tafi birni, suka janyo wanda za su daɗa sarautar da kake da ita.
Ranka ya daɗe, a birni kuma aka kawo ne mulkin. Ranka ya daɗe, za ka ce an ɗauko wani ɗan sholisho ya zo ya zama sarkin farauta a garin nan. Ah, to haka ne mana. Yau ina ɗan birni ina farauta, ranka ya daɗe. Ga wanda ya gaji babansa, babansa ya gaji kakansa, kakansa ya gaji kakan kakansa. Eh, mutanen gidan nan kazar gidansu ma ba yankuwa take ba. A zuwa ɗauko wanda daga birni a ce an naɗa shi, kuma kana nan da ranka ranka. To amma ba komai, akwai munafukai. Eh, akwai munafukai yan kaiwa da komowa ba.
Kai Barau.
Ranka ya daɗe.
Ma munafikin ne kenan?
A idan kai dai baka daga ciki, sai dai watakila a baya baya dai to Allah dai ya kiyaye ranka dai, amma akwai munafunci a cikin harkar nan. Eh, akwai yan kaiwa da komowa. Eh, in kaga mutum bai yawan magana a taro dama to ya kunso munafunci fal.
Ai kai ka faɗa Malam Barau. Ni kai ka sani, sanin kanka ne cewar duk wanda nake rigima da shi a garin nan to munafiki ne. Kuma sanin kanka ne cewar ni ba na ma'amala da munafiki.
A tabbas akwai munafukai.
Yawwa, duk inda munafiki yake to ni abokin adawata ne. Yawwa. Wannan shine kawai abin da na sani, amma ba wai ni ina rigima da mutane bane.
Amma sai ka san mara haƙuri ko?
In ni ne aka yi min wannan juyin mulkin garin nan ya bar zaman lafiya. Duk wayanda ka san muna gaba da su a dawo da su, a dawo ɗanya kawai.
Babu wani wanda za a ɗauko daga birni a ce a zo a kawo shi, shi zai yi sarautar a ƙauyen Waka Taɓa. Ba zai yiwu ba.
Allah ne kai sai na rungumo da rigimar da mai gari ma sai ya fita a guje. Ɗan kai dai ba fa kai ban an canja wani yayi saboda kar ni ne Allah sai an ɗungumo rigimar da kowa sai ya gudu a garin nan.
Ba zai yiwu.
Amma fa da munafukai a cikin harkar akwai yan kaiwa da komowa munafukai.
Ka kai ka faɗa, ni yanzu da na faɗa cewa za a yi na yi rashin haƙuri. Don haka in dai sarauta ce, in dai ina raye ina mai tabbatar maka da cewar komai daren daɗewa sai ta dawo gidanmu.
Abin da mutane suke so shi zan bi mara musu baya.
Amma wallahi rigima ka duka zunguro.
Haba, ai yanzu aka ɗaura ɗan ba.
Ba na fatan Allah ya tsare. Amma a raba mutum saboda munafukai.
da kawai, mu je malam Mu je kawai ka rabu da su. Ai mu ba ruwanmu da munafukai. Ai mu raba hanya daga da munafukai.
Wato ranka ya daɗe.
Na'am.
Abin da kai kayi daidai.
To kai ya gani.
Abin da jama'a gari suke so shi ka zaɓa.
Shi ne.
Kuma shi wannan yaron ƙaura abin da yake bani mamaki rashin haƙurinsa.
Na'am. To.
Allah fa shi yake ba da mulki ga wanda iso. Kuma duk abin da kaga baka samu ba rabon ka ba ne.
Alƙwarai ko haka ne.
Sannan kuma ranka ya daɗe, duk zagin nan da yake fa da munafuncin da yake cewa da ni yake fa shi Barau.
Biro ko me?
Barau.
Barau.
Da ni yake fa.
Ai ba da kai yake ba, da ni yake. Ba ga haka yake da hannunsa.
Ranka ya daɗe, da ni yake.
Ai akwai koma baya.
Da ni yake, dan dai ni ba zan tanka ba ne tunda kana gurin.
Kai daidai.
Yawwa.
Shi Barau shi yake zuga shi.
Duk abin da haƙuri dai bai bayar ba, rashin haƙuri ba zai ba da shi.
Wannan haka yake.
Yanda na ga dare haka zan ga rana, a zaune zan kwana.
Zan ma taya ka, zan dora mana abin nan din shayin nan. Kunyar shayin nan. Sai na taya ka. Ko me za a yi sai dai a yi. Wallahi.
Allah ne ya biya. Allah ne ya biya. A lafiya, a lafiya na guri na. A lafiya na guri na kan baro ba. Kai. Yaran malam.
Wannan gayan na gane shi ne, shi ma ya gane ni. Tun rigimar babansa da babana ne ya ɗauko ta ya sa ta a ransa, kuma ni ka sani daga nan har yau tanadi rigima ni ba ya ma ishe ni rigima.
Ka ce yanzu ma aka fara.
Ai daga nan. Daga nan har yau ka fi kowa sani na.
A na sani har yau A normal ne.
mata nan kowa sani na. ka fi kowa Waya na za mu sauka ne mu da muka.
A ai yanzu nan ma ba zama. Ni ma a gidan mai gari aka sauken saboda ka san gobe ce. Yanzu ina sarki.
Lafiya sarki.
Can za mu baje kayan mu
Zo mu tafi.
Haba, haba da Allah. Ai wannan zancen banza ne. Ban da renin wayo. Ya isa ya ɗauko 'yar gaba da fatiya ya kawo mana?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sannu malam, sannu baba. Barka dare, barka da asuba.
Kai ka san asuba, kai ka san dare. Ga asuba nan ga daren a hannunka.
Barka da yamma.
Lafiya.
Aisha! Aisha!
Ki ba a sanu maganar a hankali ake mata. Kar ki wani tashi hankali.
Haba Alhaji, wannan wani irin abu ne? Ga gaskiya kirikiri a tauye ma yarinya? Haba Alhaji.
Wallahi ba abin da ya faru kenan, yanda ka ji na gaya maka ɗin nan wallahi haka daga riƙe mu.
Ba haka ba ne ba, ba haka aka yi ba, ni ka tsaya. Sanda aka kira ka a waya ai baka ɗauka ba, kuma ni baka taɓa kin ɗaukan waya a gabana ba.
Mota, wankin mota ne.
Ba wani wankin mota, dama yarinya za ka je ka ɗauko ma. Ban taɓa tunanin haka kake ba tun da nake. Ka zalunci rayuwa.
Wallahi hajiya.
Kai! Na ce ka fita min daga gida.
Hajiya, please, please, please. Cool down. Cool down. Zauna. Zauna. Musamman. Wani batu naka yayi yarinta da yawa. Ka gane nan?
Na yi aiki a ministry da yawa, na kai matsayin permanent secretary. Amma ban taɓa haɗuwa da lamar irin naka ba ne yanzu wannan kes ɗin ban taɓa ba.
Wallahi jaka ta ce riƙe mata, wallahi ta riƙe mata shikenan ta ban da yaren nan ka ganta nan.
Kira nawa na maka baka amsa ba. Na kira ka ya fi tsawa ga so many time ka duba miss call ɗin wayar ka ai bai goge ba.
Kai kuma aka baka yar. Kana ji kana kallon ta kuma ta tafi tabbatar yar akwai hannunka ka karɓa ka riƙe. How do you?
Jakar banza, jakar wofi. Kai, na ce ka fice min daga gida. Aina, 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 fita. Ɗauke ta, ɗauke ta. Ba a nan gidan ba. Ba a nan gidan ba. Ka fice min na ce. Da za ka ajiye mana ƴar shege ne a cikin gidan? Baka isa ba. Ba inda za ta koma Alhaji, ba inda za ta koma. Ta koma me? Ai ba juya ba ne, ai ita ma za ta haifa, lokaci ne bai yi ba.
A yi haƙuri dai.
Kai Alhaji, an magana ka ce a yi haƙuri, maimakon ka yi mai ka ci mai mutunci sai ka ce in yi haƙuri.
A bari sai a biya zo ƙarshe a tabbatar da ga abin da ya faru.
To ba za ta koma ba.
Ni ba
Yawwa, ya je ya reni Esther yanda yayi, ya je ya rene shi, ya rene ta da kanshi, ko ya koma ya wurin wanda ya mata.
Ai ba musu ne ba.
Yawwa.
Ya gida?
Oyo Allah, Amina.
Wallahi Allah ya Lafiya kalau wallahi, ya gida, kwana biyu.
Kin zo lafiya ko? Wallahi lafiya kalau.
Dama na ce ne bari in zo mu gaisa wallahi.
Ai ko wallahi kin kyauta. Kaman kin san ina cikin damuwa.
Shi yasa na ga gaba ɗaya kira me kika sa a ranki haka?
Wallahi tun ranar da ya zo suka haɗu da yayana ya mai magana akan ya turo. Shi ne bai ƙara dawowa ba.
Yanzu dai a taƙaice wata magana bata ƙara shiga tsakaninku ba kenan.
To tun daga ranar da idan na kira shi a waya baya ɗagawa. Daga ƙarshe ma idan na kira shi bana samun shi a waya.
To yanzu dai ba za mu yanke hukunci akan abin da ba mu da masaniya akan shi ba. Inda kin same shi da sai ku yi magana ta fahimtar juna da shi.
Haka ne. To yanzu menene mafita?
Yanzu abin da za a yi kawai ki sa mana rana sai mu je mu ga abin da ke faruwa.
Dan takarar butsatsa. Hai, ko an jima ko yanzu, ni dan zakara toshe a kurki na kana bara a cikin birni. Ni sasari, ni sasari na malam waƙa ba ko gobe dan buran uwa. A lafiya ne, a lafiya, a lafiya. Ni jingim naman jaki ga dan karen yawa babu daɗi. Kai, kai, kai makaɗi bara an baka. Bismillah zarga nake, zargalar tabo, waiwar kamu, wallahi kamu sai wata kiyama dan bura uwa. Kai, duk wani sarkin dawa na gare shi dan bura uwa. Kuma durun wannan kai, ko an jima ko yanzu, Allah wallahi.
Rahman Allah, bawa ko me kake ka ambata Allah, aikin ka bai lalacewa. Ni sarki a gida, ni sarki a dawa, ni bakin biri a kurban kuka. Kowa ile ga ubansa ya ci uwatar. Ni ke sawa a danna mutum, ni ke sawa a yanka mutum. Yanzu yanzu.
Madalla madalla da sarki, sarki Balela na gode ma.
Mu muke sawa.
Shi san faɗa ba ya yi abin ni.
Mu muke sawa a yanka mutum.
Shi faɗa ba ya so abin ni. Shi ma faɗa ba ya so abin ni.
Mu muke
Iwa ka taɓa gari ni ɗin nan sauka.
Mu muke bigewa a ce iska ta ɗauka.
Waye bai san Balela ba. Ka saba na daure ni ba mai hali ba zai fasa ba. Sarki Balela na gode ma sarki. Abi ka sha ruwa da kare. Amana yaran malam na.
Kowa ya zaburo, ku bashi ya kawo. Bakin hadari. Dai, nesa dai, ni bakin biri a kogon kuka. Kowa ileka, ubansa ya ci uwatar. Ni tsautsayi, Ba a sa mini rana, ni hangun mugun ciwo, ni fatara mai damula mutum, ni yunwa na ci cikin kowa, ni talauci mai tada hankalin kowa, ni bakin hadari a kogon.
Za a yi ma sarki.
Rukallahu nazaran aziza. Alhaji gayawa mutane. Alhaji kai. قال هذا رحمة من ربي.
Shi kenan zaki baban Garba.
رك الله نظرا عزيزا.
Zaki baban Garba.
Alhaji gayawa mutane. Alhaji kai.
Yawa Malam Umar da Malam Shamsu, nan shine sabon shagon da Shehu Dan Kwarai Investment ya buɗe, wanda nake ta baku labari, babu abin da babu a ciki.
Dama nan shine SDK Textile kake magana?
Kwai ko shine.
Allahu akbar. Lalle wuri ya kai wuri, wuri ya amsa wuri. Sunana Umar M Sharif.
Sunana Abubakar Bashir Mishadda.
Sunana Shamsu Dan Iya.
Muna gabatar muku da sabon shagonmu na Shehu Dan Kwarai Investment, wato SDK Textile.
Muna kan titin IBB Way bayan Sani Abacha Stadium, Kantin Kwari.
Gidan shanu, shago mai lamba 1, 2, 3, 4, 5, 6, duk namu ne.
Muna da ɓangaren high class. Muna da ɓangaren exclusive. Ga ɓangaren mu 'yan Kannywood. Muna da ɓangaren SDK Fashion da kuma VIP section.
Abin da kuke buƙata akwai a Shehu Dan Kwarai Investment SDK Textile.
Ya haka.
Ita na zo nema.
Ni na riga ka lafiya sai ka hakura.
A wallahi.
Ku dakata, kar ku yi faɗa akan madaran mulki.
Ba ya ce zai kawo mana ka wata ba, ka ban mun wannan din ma.
In yar makawo ta na hannunsa ka fita. In ga kaya ban wanki.
To dan ƙara mun man.
A'a, ba sai kun yi hayaniya ba.
To bari dan
Kowa zai samu wannan madara ta mulki. Muna da ita da yawa a wannan waje.
Ka gafarce ni mai gida, ɗazu na yi salama na haɗi na ci ba ta da yawa, shi sa ne ma ka san madaran mulkin ce tana da inganci. Tana ɗaya daga cikin nau'in abinci da ake kira protein. Tana gina jiki yara da manya. Da rabbana.
Ba wala. Abdul Fattah Sisa ya tanadar muku ba shinkafa kawai ba, makaroni, taliya, kuskus, babu irin kayan da ba zai kawo muku ba. Ya tanaje su duk iyakokin Najeriya da manyan manajoji da za ku samu waɗannan kayan a gurinsa. Farin cikin ku shine burinsa.
Kai ta wannan kiɗan ai ba ƙaramin mamaya ta yi ba.
Yaron malam, garin nan akwai abubuwa diwa.
Abubuwa?
A da akwai abubuwa masu kyau.
Kamar me kuma me abubuwa?
Wasu ƙwari da na bi Babu wannan gayin ko. Da na bulabun nan ka san me na gani?
Kai cewa fa ba zai bacci ba.
Wandar wani gani mai kyau.
Kai yanzu dan Allah har yanzu baka daina kama kannukan mutane ba.
Kai ka ji ka.
To billahi lazi wannan garin duk mutumin da suka kama ya kama musu kare, inda suka san mutuncin kare, inda ka san dabba akuya ko rago, billahi la'azim haka suka san mutuncin kare sun sassara ka. Da haka da Allah inda ka ce ka tuba kawai ka tuba, kawai wani abu ya da kai.
To kai wa ya gaya ma abin da zai faru kenan? Da ganin sai yana da kyau da baka labari kai abin zancen nan.
Ni dai na gaya ma wa ruwana,
Abin zancen ta wuce. Ni na ma ƙoshi.
ni ba abin da ya shafe ni. Amma ka je ka yi abin da ka je ka yi.
Na ma ƙoshi.
Wallahi na gane gayan, na gane barawan nan. Dan na gan shi yau da safe, na shaida rigarsa a gangin da aka yi yau da safe na gan shi. Wallahi na gane barawan nan.
To an dai haka ne a gidan mai gari suka saka, mu je mu same shi.
Mu je ko za mu kama su.
Me ya faru to?
Shi ne.
Wai lafiya? Me ya muku ne?
Hello?
Hello Abba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yawwa, kana ji na? Ka ga mai gida, wallahi mun zo ƙauyen waƙa taɓa ni da yaran malam. Wallahi ƴan bajilin sun kama shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe abin ya faru?
Yanzu haka sai yana hannunsu.
To me ake jira?
Suna cewa kashe shi za su yi.
Ok, to bari an gaya masa.
Ranki daɗe. Na sha wahala a wannan wunin, ranki daɗe, Allah hucin ki. Wato daga riƙe mu in duba jagata a cikin adai da sau ni ne mu yare narsa. Daga zuwa ka buga fa ta buga mai ta fita bata. To sai na kwantar da hankali na ji daɗi tun daga ku hukuma na san za ku yi amfani da sanin aikin ku a neman yarinyar nan. Allah ya taimake ki. Ya ina mai shi.
Ɗauke ta nan. If I use my intelligent brain, kana nufin ka je ka ba wata ciki kenan, ka zo ka ga nan gurin ya kama da gurin wasan yara.
Habba ranki daɗe, ba haka ba ne wallahi.
Ok, gurin reno ne ko kuma ka kawo karan yarinyar ne ko kuma ka kawo karan uwar yarinyar ne?
Uwar yarinyar ranki daɗe, ana san za ku iya nemo ta ko? Aikin ku ne ranki daɗe, Allah ya taimake ki.
Kai ka ma rena hukuma hankali wallahi, ba zan ma bar wannan abu ba, dole sai an yi rubutu a kai.
Habba ranki daɗe. Wallahi duk abin da na gaya miki babu ƙarya a cikin ranki daɗe. Ranki daɗe, babu ne ƙarya a cikin wannan maganar.
Ina buƙatar full address ɗinka.
Address ina nan
Yes. Sergeant!
Baba 304 koki.
Sergeant!
304 koki ba bayan abatuwa nan nake.
Okay. Dole ne sai an yi bincike mai tsanani a kanka.
Kai tsaya ma, ba za fa ka bar nan gurin ba sai ka bar passport ɗinka da driving license ɗinka.
Habare gire, habare gire.
Kuma sai ka rubuta undertaking a nan gurin, tun wanda sai ka kawo yarinyar nan.
Bare gire, da Allah ya ɗauki taimaka bare gire. Habare gire.
Ko riganta ne da datti sai ka ga yadda za mu maka.
Baby, baby. Da wannan kukan ki magana mana, aba baby, aba. Wallahi kina magana na fita cikin wannan masifar. Haɗuwa da ke masifa ce wallahi. Wallahi kina yin magana na fita cikin wannan masifar. Aba, aba. Na shiga uku.
Yaya. Yaya, yaya.
Menene?
Yanzu aka kira ni a waya aka ce wai an kama yaron malam 'yan banga a ƙauye. Sun ɗaure shi a jikin bishiya sai dukansa suke yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wani ƙauyen?
Ƙauyen wa ka taɓa?
Waye kira ka?
Abokinsa ne ya kira ni.
Buga lambar. Kai. Okay. Shikenan, jika. Kai.
Albishirin kuma aurata, matsalar da ke damun ku mai ɓata rayuwar aure ta zo ƙarshe. Ya amfani da MSK Booster mai alamar doki, sinadarin ƙarfin maza mafi inganci wanda kamfani ya sarrafa shi daga ganye da tsaro don inganta rayuwar aure. Idan kana amfani da MSK Booster zai raba ka da amfani da ƙwayoyin zamani a kowace rana. Hukumar tantance magani da abinci NAFDAC ta ba shi lambar shaida. Kamfanin yana aikawa mai saye guda ko sari a ko ina yake a duniya akan farashin dalar Amurka 10, a farashin Najeriya naira 5,000 kacal. Don neman ƙarin bayani ziyarce mu a adireshin mu na yanar gizo www.mskbooster.com.ng. Za ka samu cikakken bayani cikin Turanci ko Hausa har da ma Larabci, ko a tuntuɓe mu a wannan lambar waya 08033994067. Isar da wannan sako zuwa ga abokai. MSK Booster mai alamar doki, idan ba MSK Booster mai alamar doki bane ba daidai suke ba.
Alaikum warahmatullah. Da Allah zan nuna muku YouTube channel ɗina, sai a je a yi subscribing da Allah. Zan nuna muku kuma yadda ake yi. Yawwa. Farko dai za ka shiga cikin YouTube, sai ka yi searching Ishaq Ladan. Za ka gan shi ya fito, sai ka shiga, sai ka da subscribe, sai ka danna subscribe. Za ka ga videos ɗin da na yi duk ga su nan. Ina yin Hausa film, ina koya yadda ake cire background a cikin hoto da kuma Abubuwa da yawa, amma dai in ka yi subscribing ɗin za ka gani. Channel ce mai komai da ruwanka. Na gode da Allah, a je a yi. Ka a ji kan mutum ya gani kuma ya ji ƙyashin yin.
MM Haruna English Academy. Shahararriyar makarantar nan wata ta yi fice wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.